Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'da, assalamu alaikum. Masu girma shugabannin wannan tsare-tsare, kuma ɗaya daga cikin shugabannin wannan gunduma ko kuma ward na Madawaki, waɗanda Allah ya samu albarka tun ƙirƙirar jihar Zamfara kawowa yanzu, waɗanda ya tanadi shugabanni iri daban-daban, tun daga sakatarorin gwamnati, speakers, perm secs, commissioners, a waɗanda ya producing a deputy governor wanda ya gabata, Malam Ibrahim Wakkala Muhammad Liman. A Madawaki, kusan ni mai magana, tun farkon ƙirƙirar jihar Zamfara wannan kujera da nake riƙe da ita, Madawaki ke riƙe da ita kawowa yanzu. Wannan ba karamar rahama ba ce, ba karamar albarka ba ce. To kuma babban abin da ya sa muke samu wannan rata, muke samu wannan zara, Allah ke ma waɗannan albarka, godiyar da muke masa ne lokaci bayan lokaci. Jiya mun yi gangami na sama ga mutum 5,000 a Maryam Hall. Mun kuma gabatar da alƙawulla ga mutanen wannan ward, tun daga maza, dattawa, mata, samari, cewa muna da tanadin da muka yi. Ba mu hana gwamnati ta yi nata ba, amma bisa godiyar da muke ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, muka ce in ma mun ce mun ɗauke ma gwamnati abin da za ta yi lokacin zaɓe, ba mu yi laifi ba. In kuma mun ce ta ba mu, mun haɗa da abin da muka tara duka, za mu haɗa mu ba wannan al'umma na wannan ward domin su ji daɗi da walwala na jefa wannan ƙuri'a. Kamar yadda kuke gani, jiya mu alƙawalanta abubuwa iri daban-daban, kama daga abinci, sutura, kuɗaɗe, wayanda ruwa da sauransu, wayanda muka ce mun yi tanadi na sama ga mutum 10,000. Kuma tabbas shi wannan abinci, kamar yadda mai kallo yake gani, abinci ne wanda za a dafa a ci, bancin abincin da muke tunanin mai tanadi na wanda za a ba da shi ɗaya domin al'umma su samu walwala. Kamar sutura da kuke gani, sutura ce wadda za a ɗaura a sa. Haka ruwan sha da muka yi tanadi da sauran ababen more don al'umma su samu walwala na yin wannan zaɓe. Idan mai saurare na biye da ni, a shi wannan al'amari, tun daga masu gudanar da wannan zaɓe, wato hukumar INEC, ta kai ma jami'an ta tanadi na cin su da shan su da suturarsu, to musamman ga wanda zai je ƙuri'at. To don haka kada mai saurare ya ba mu wata manufa na tunanin za mu ba da wannan abin ne ko don a jiha mana ƙuri'a. A'a, wannan abin mun tanade shi ga 'ya'yan jam'iyyar APC wayanda za su jefa mana ƙuri'a, su ci, su sha, su ɗaura, su sa aljihu don su samu walwalar jefa wannan ƙuri'a. Kamar yadda na ce, lokaci zai zo, kwana 2 insha Allah kamin zaɓe, still za mu tara masu ruwa da tsaki. Cikin wanda za mu gayyato a wannan store insha Allah zuwa gobe, za mu gayyato mataimakin gwamnan jihar Zamfara domin ya zo ya yi inspection waɗannan kaya, ya duba su, mu kuma ba shi tabbacin abubuwan da muke da su ƙasa. Idan mai saurari yana biye da mu, wannan ward har yanzu ga ƙudurorinmu muna da ababe iri daban-daban ƙasa wanda za mu ci gaba ta yadda wannan al'amari na wannan zaɓe. Don haka wannan alƙawali da jami'an wannan ward suka ɗauka, kamar yadda na ce, wannan gudunmuwa babu wanda bai ba da ita ba. Duk wanda adda ruwa da tsaki ga wannan ward, tun daga mai mukamin kansila ko SA ko SSA, jama'a sun tofa albarkacin abin da suke da shi na hannunsu a wannan ward. Babu wanda bai ba da tashi gudunmuwa ba na ganin an samu wannan kayan masarufi ga wannan ward. Don haka da wannan muke ƙara godiya ga Allah Subhanahu Wata'ala da ya ba mu wannan dama. Muka kuma yi godiya ga Allah Subhanahu Wata'ala, muka kuma yi godiya ga wannan gwamna da ya yi muna irin tanadi iri daban-daban. Muka nuna masa mu 'ya'ya ne, domin Madawaki ta gwada wa Bello Matawallen Maradun cewa su 'ya ne, domin babu abin da ake so ga ɗa irin biyayya da kuma dawo da wani sakamako na alkhairi. Damar sakamakon alkhairi alkhairi. Wannan abu da ya mana, a yawanci ga kula, yawanci a jami'an gwamnati za ka ji wasu na cewa ba su samu ba, ba su samu ba, ba su samu ba. To.
To Madawaki ta yi zarra, ta yi rata na gwada ma duniya abinda ta samu a cikin gwamnati, ko da na albashi ne, ga yau ta baje shi, ta baje hajar ta, duniya ta gani. Don haka ina kira ga sauran ward ward na jihar Zamfara su yi kwaikwayo da wannan ward, duk da na sani ba za su iya cin mata ba, saboda tanadin da aka yi. Mun bincika ga duk tsare-tsaren da sauran ward suke da shi a jihar Zamfara, babu wadda ta yi tsarin da Madawaki ta yi. Shugabanni sun san da wannan. Don haka wannan babu abin da za mu cewa illa mu ce Allah ya ƙara mana ni'imomin da ya muna. Ina kira ga mahukunta wannan jiha da kuma 'ya'yan jam'iyyar APC na wannan jiha da 'ya'yan jam'iyyar APC na wannan ward. Na yi wata magana a jiya, duk wani mai ruwa da tsaki a Madawaki man da su mukaman da Allah ya ta baya a wannan ward, cewa mun zama rahama ga iyayenmu, mun zama rahama ga kannenmu, mun zama rahama ga makwabtanmu, mun zama rahama ga abokan hulɗarmu. Don haka duk sanda Allah ya ma ni'ima ka gode, to ya alƙawari zai ƙara maka. Ina kira ga 'ya'yan wannan ward da waɗanda ma ba su jam'iyyar mu, wanda suka alƙawari ba su jam'iyya amma za su jiha mana ƙuri'a bisa ga ɗimbin ayyukan da aka yi a wannan ward. Duk wani mai ruwa da tsaki ya yi ƙoƙari, iya ƙoƙari ne. Kabin da ba da misali a cikin kwamishinoninmu da sauran DGs ɗinmu da masu ba da shawara, tun kafo wannan gwamnati suke ƙoƙari iri daban-daban ga 'ya'yan wannan jam'iyya da waɗanda ma ba 'yan wannan jam'iyya ba. Don haka ni a wannan ward kawai na samu wanda ba cikin wannan jam'iyya ba ya same ni har gida su yi ma alƙawalin cewa mu za su jiha ma ƙuri'a ranar zaɓe, ba sai sun hito ko sun yi wanka ba ko sun yi dalilan su ko shine ababen alkhairin da aka yi ta ba 'yan uwansu da ƙannensu da wannan. Ba karamar nasara ba ce. Ya kamata sauran wasu yi kwaikwayo da duk abin da alkhairin da ya zo musu, ba sai kana jam'iyyar APC ba ka hito ka jiwa ma jam'iyyar su ƙuri'a albarkacin rahamar da Allah ya mun. Don haka ina kira ga 'ya'yan jam'iyyar APC na wannan ward su sani, kamar yadda nake cewa, mu mun zama rahama gare su, su ma rahama ne gare mu. Don haka su yi kwaikwayo, su kuma yi tsaye, su dage ganin wannan jam'iyya ta samu ci gaba. Duk waɗanda Allah ya ba mataimakin gwamna, ina ba su tabbaci in Allah ya so yadda mai daraja gwamna idan ya gama wannan tenuwa tashi, to wannan gwamna zai dawo Madawaki da izinin Allah. Mai rubuta ya rubuta ya aje. In Allah ya so yadda idan Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun ya gama, tun da Madawaki ta yi producing deputy gwamna, in Allah ya so yadda zai dawo da kujerar gwamna a Madawaki insha Allah. So in Allah ya so yadda, ina sanar mahukunta jihar Zamfara, wannan wani a tsaye yake, a dage yake, tun daga dattawanmu da samarinmu, tun da Allah ya umarni da mu haɗa kai, to tun da muka haɗa kai, to nasara na tare da mu. Da wannan nake ƙoƙarin hannunta abin wannan magana ga shugaban wannan shirye-shirye, Alhaji Nasiru Sule, ya zama jarumi, ya yi ƙoƙari, da sauran mahukunta wannan ward, tun daga kwamishinan kuɗi da sauran su chief of staff da sauran su Alhaji Abu Zahara, irin su Ma'azu na Lado, irin su Bature Umar Sambo, irin su Right Honorable Former Speaker Tafidan Zamfara Mamman Bawa, da duk dai wani mai ruwa da tsaki, irin su Sayanu Sayidi, irin su Garba Abu, Director Finance na Ministry for Local Government, da sauran da sakataren wannan tsare-tsare Yawale Zakari. Ba wanda bai ba da gudunmuwa ta a zo a gani ba, ba wanda ba tsaye ba dare ba rana ganin mun samu wannan nasarori. Don haka muna kira ga mai daraja gwamna, muna ƙara kira ga mai daraja gwamna, muna ƙara kira ga mai daraja gwamna ya dubi wannan ward da rahama bayan wannan zaɓe. Kada wani ya zo ya mai ƙarya ya ce daga Madawaki yake, ko a ɗauki wata romon demokuraɗiyya a bashi. Ya kamata kahin samun romon demokuraɗiyya a tuntuɓi mahukunta wannan ward. Mu mun san da suka yi ruwa da tsaki, ba 'yan tayi daɗi ba, sai an gama ka lallabo ka taso ka ce kai ne kaza, kai ne kaza. Don haka yadda muka haɗa kanmu, insha Allah za mu ci gaba samun ci gaba. Kuma yana kira ƙara kira gare shi, idan Allah ya gwada mishi ya gama wannan tenuwa, ya waiwayo wannan ward, ya hannunta wannan ragama ta wannan gwamna zuwa ga wannan ward da izinin Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ga shugabannin wannan ward ward na ɓangarora guda uku, wanda cikin nasarorin da muka faɗa a jiya, mun ɗunke, mun zama abu ɗaya. Babu a zo ranar zaɓe ga ɓangaren wane ko ga ɓangaren wane ko ga ɓangaren wane. Za su haɗu a yi zaɓe tare, a anshi kayan zaɓe tare, a samu nasarar zaɓe tare. Godiyar da ba ta da adadi ga babban yayanmu kuma uba, Alhaji Shehu Black, a matsayinsa na dattijo, mutumin da ko lahiya gwargwadon hali yake cikin nema, kuma Ya jajirce, ya kuma shugabanci taron da aka yi gangami jiya, ya shiga ya hita ba dare ba rana, ya kuma sa dukiyar shi. So wannan bawan Allah, babu abun da za mu ce mashi illa Allah saka mashi mafificin alkhairi. Kuma ni akwai mutum na farko, ni dai wuri na a jihar Zamfara, mutumin da Allah ya ma haƙuri, ya ma juriya. Ni dai Allah bai taɓa gwada min ɓacin ran shi ba. Duk sadda aka yi abu zai ce mun babu matsala, a je a yi. Kuma duk sadda muka kira wannan zama, to in bai zo na ɗaya ba yana zuwa na biyu, har sai ya jira mutane. To kuma sadda aka bashi nasarar shugabancin haɗa wannan taro da aka yi a jiya, to tsakanin da Allah an samu nasarori na wuce tunaninka. Don an ce mutum guda na iya shugabanta wannan abu a yi nasara, ba ka yadda. To Alai Shehu, muna maka godiya a nemomin da kake ciki, Allah ya ƙara su, Allah ya ƙara maka lahiya. Jajircewar da kai aka samu ake kan samu nasara a wannan ward, Allah ya ƙara mana ita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ƙasa. Idan kuka duba, wannan shine first batch. Kaya suna ta kan hanya. Na atamfa 5,000 ce, 5,000 tana kan hanya. Shinkafa ma tana kan hanya, yanzu aka fara kawo ta. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah, ga duk wanda ya ba da gudunmuwa, jajirtaccen mu a Madawaki. Muna godiya ga shi Sufiyanu Bashir Yuguda da irin gagarumar gudunmuwar da ya bamu, da Honorable Ali Biki. Tsakani da Allah, in akwai mutum na ɗai, to shi ne wanda ya bamu gudunmuwa, don shi ya yi tsaye sai an yi wanga al'amari. Tun muna mu biyu, daga ni sai shi, ya ce abun ga zai yiwu, ni ce mai ba zai yiwu ba. Ya ce don Allah in zo mu je, zai yiwu. Mun ka kai mu uku, mun ka kai mu kaza. To Allah ya tabbata, kuma gashi abun ya yiwu. To muna miƙa jinjina da godiya gare shi, don mu ya zama garkuwan Madawaki. Kuma muna alfahari, iyayenmu mata, yara, kowa na alfahari da samun wannan bawan Allah. Kuma Allah ya saka musu da alhairi, da duk wanda ya bada gudunmuwa. Sannan 'yan kwamiti, wallahi wallahi sun jajirce. Wallahi babu wanda aka ba ko sisi, kuɗinsu suka sa. Har yanzu kullum muna iya yini sukutum muna tattaunawa, ana shirye-shirye, ana tsare-tsare. To har Allah ya gwada mana dai mun kusan kai ƙarshe. To fatan mu Allah ya gwada mana gagarumar nasarar da za mu yi, ya faranta mana rayukanmu, kuma Allah shi amince mana da wannan nasara. Kuma in Allah ya ba mu ita, kuma Allah shi sa nasarar ta amfani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mun ziyarci wannan gidan ruwa ne domin su muna alƙawari da yau har ranar zaɓe za su daina sai da ruwa namu, kawai za su dinga buga. So idan mai duba yana gani wannan aiki a ruwan da muka ba dama a buga ne na Madawaki ward, wanda ina da yaƙini da za a raba su garin Gusau, wallahi za su shiga garin Gusau. Amma za mu samar da su su wadaci ko ina. Idan kuna dubawa, ga ɗakuna nan an zuba su, ga wasu na aje, kuma tabbacin da suke bamu, babu wani aiki da za su sake yi daga nan har ranar Juma'a. Aikin mu za su yi da muka wannan ruwa, wanda yake ina akalla kowane ward a ba shi ₦250 zuwa 300, kowace gaba a ne a ba ta ₦250 zuwa 300, domin ruwa su ya kamata su wadaci ko'ina. So da wannan a ziyara za mu kai ƙarshen wannan kayayyaki da muka ce mun tanada domin wannan zaɓe. Kamar yadda ce, idan gwamnati ta ba mu fanima, za mu ansa, mu gode, mu ƙara al'ummar wannan ward. A wanda yake yana da ƙi za a samu haka, amma dai ga abin da mutanen wannan ward suka yi, to ba mu abin za mu ci sai mu ci masha Allah. Allah ya saka mu kowa da abin alkhairi. Akwai wani jarumin matashi kuma ɗan kasuwa, za mu ƙara godiya gare shi, Alhaji Hamisu Store. Ya yi iyakacin ƙoƙarin shi, kuma ya ba da dama na cewa zai ƙara mana ire-iren waɗannan abubuwan tun daga ruwa zuwa lemu, insha Allah, a ranar wannan zaɓe. Shi ma muna mishi godiya, wancan dukiyar shi da ya ɗiba ya bada, to kuma ya ba da tabbaci cewa zai ƙara mana wannan ababe insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, Ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.